Waƙa bace ba wannan, ho uba ce wannan, ba waƙa bace ba. Yanzu na tsakanin da Allah, yanzu wannan waƙa ce ina kan yi zuba.
Allura ta tono garma. Kes ɗin Anas Magu da ya
Shafa mata nonuwa, Hassan Makeup ya yi kace-kace da Soja Boy. Rikicin Anas Magu na damfara ya dawo sabo. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine Hassan Makeup ya fito bayanan nasa a TikTok, inda ya kace-kace da Soja Boy, sannan kuma ya alawade da abun da Soja Boy ya aikata na wannan mummunar waƙa da ya haɗa. Wannan waƙa dai na Shafa Mata Nonuwa ta fito ne daga bakin Soja Boy a akawun ɗinsa, inda ya bayyana wa duniya a jiya daren jiya zai saki wannan waƙa. To bayan sake wannan da safiyar yau kuma Hassan Makeup ya tashi da baƙin cikin abin da Soja Boy ya aikata, inda ya alawade da wannan abu. Wanda haka ne ta saka shi ma Danfo, wannan dai comedian ɗin nan na masana'antar TikTok, shi ma ya fito, inda ya bayyana ra'ayinsa game da wannan abu da yake faruwa, sannan kuma ya yi alawadai da Soja Boy, sannan kuma ya kira ga cewa in har Soja Boy ya mutu, to wannan waƙan ita zai fito ya dinga yaɗawa. Wanda dai shi ma Hassan Makeup dai ya yi ɓaramɓarama inda ya alawade, amma kuma ya ɗan taka rawa akan waƙar. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ba waƙa bace ba wannan, ho uba ce wannan, ba waƙa bace ba. Yanzu na tsakanin da Allah, yanzu wannan waƙa ce ina kan yi zuba. Ba da Allah ya ba dan musulmai ba wannan ba waƙa ba wannan bai ba waƙa gaskiya da waƙa. Wannan dai ba waƙa ba ce gaskiya na abin bai ba, bai ba. Wannan ba waƙa ba ce, wannan ba waƙa ba ce, ta da ko da ma wata ta ƙarya ce, amma dai wannan waƙa ba waƙa ba ce ba. Allah ubangiji shirye mu, Allah sa mu gane. Ina da yanzu wannan duniya ko ta zo ƙarshe, shafa mata nonuwa. Allah kiyaye.
Ya mata nonuwa, mama mata nonuwa, domin ta ji daɗin duniya, ya faɗo.
To astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Jama'a, mun ji batsa. Amma fa ku yi haƙuri, na sa wannan waƙan ne don ina so in yi magana a kai. Kai Soja Boy, yanzu da ka sake waƙan nan ta fara trending, kawai sai ka ɗauki mota za ka je Kano ko Abuja ko Sokoto ko Lagos, sai ka yi accident ka mutu. Akwai uban da ya isa ya hana masa wannan waƙan mu ji ne? Ha ba da Allah, ku matsalar ku, ku sai ku ce wai trending. Me wani trending?
Sorry.
Ɗaukakan me? Farin ciki a cikin ɗaukaka?
Sorry.
Wallahi ɗaukaka da kake gani masifa ce. Ba za ka san ɗaukaka masifa ba ce sai ka shiga system ɗin, shine da gane masifa ce. Ba kai ba zaman lafiya, kullum tunanin ya zan yi ƙara gaba, ya zan yi ƙara gaba, ya zan yi aje na a can, aje na a nan, aje na a nan, ya za a yi in ƙara masoya. Kullum tunanin ka kenan, ba kai ba kwanciyar hankali.
Sorry.
To muna gaya maka, ka je ka tuba. Wannan waƙan da kake gani zai iya kai ka wutan jahannama.
Shin ku ta gaskiya. Ni ban amin bidiyo mutum ya kiraye ni ko turo min ko min sharing, ya ce asan an zage ko kuma wane ya zage ka, sai ka yi mashi. Ni ba wanda ya zage kin ba shi bai zage ni. Kai da ka gaya min, ni fa kai ka zage ni. To na menene? Ina cikin jin daɗi na, ina cikin cin shinkafa ta da kaji, ina cikin shan exotic ina, kawai ka bata min. To na menene? Ku leƙa ku gani fa, kawai haka nan me yake tara min hankali? Jikina falla kuɗi, account ina falla kuɗi. To ni zai daga min hankali? Dan Allah ran da ba ku bari ni ba abin da ya sha min kai, ku bar da in yi buru ubata. A otal nake sabka, ba a gidan wasu nake kiran in ce zan sabka a gidanka ba. A'a, ko Abuja na je gidan yata halaka malaka na zauna, kuma na ce mata otal nake so, nace saboda mutane na kuma kayan kasuwanci nake saidawa. Ta ce to ba matsala. Muka sai aka kama mini otal wadda take ita ce. Yaushe ma za a daga min hankali a ce wane ya maka bidiyo? Ko uwayen gama masifa, uwayen gama masifa. Wallahi wanda ya zage ni ba shi bai zage ni, kai da ka kiraye ni ka gaya mini, kai ka zage ni. Dole in ji daɗi na yadda ya kamata, in ci abinci na in ƙoshi tak, shine aikin hankali. In bani da wannan shine abin zai sha min kaiwa. Ban da kuɗin da zan yi oda in ci abin abinci, ko kuma ban da oda kuɗin da zan siyo abu. Shine ina dalili ga system Pro Max. To me ne da Allah na ku sha wallahi ni fa ban na hankali to.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikicin Anas Magu na damfara fa ya dawo sabo a halin yanzu. A halin yanzu dai labari da dumi-dumin shi daga masana'antar TikTok shine an bayyana cewa za a je a saurari ƙara da aka shigar akan Anas Magu na damfara a ofishin 'yan sandan da ke jihar Kano. A halin yanzu dai abubuwan da suke faruwa da Anas Magu sun fara dawowa sababbi.
Bayan da wasu lokutan suka shuɗe a kwanakin baya, watanni da suka wuce, inda Anas Magu ya rikici da wata mata, inda ta bayyana cewa ta ya damfare ta miliyoyi, wanda hakan ne fa ya saka mutane da dama suka shiga cikin zulumi. To sai dai a halin yanzu kuma abubuwan sun ƙara dawowa sabbi tun bayan da abubuwa suka lafa da Anas Magu. To a halin yanzu kuma wasu abubuwan sun sake bayyana, inda aka nuna cewa fa har yanzu akwai matsala. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Allura ta tono garma. Case ɗin Anas Magu da ya faru a watan August, wannan August ɗin da ya wuce, na cewa shi ɗan damfara ne, ɗan Yahoo, kuma phone store ɗin da ake yi shi ma damfaran mutane ake yi. To 'yan sanda sun dagula komai, sun dawo da komai sabo yanzu. In Allah ya yarda, ranar Juma'a za a haɗu da wannan mata da Anas Magu da ragowar ilahirin mutanen da suka ci kuɗi tare da shi a police station headquarter. So dalili kuwa shine ita wannan mata da ta fito ta yi magana a social media, maganar da masu kallo suka yi ita ta yi tasiri, cewa babu rami me ya kawo rami, menene ya haɗa Hajiya Aisha da ita da kuma taron dandazon matasa da Anas Magu, sannan kuma ya aka yi layin matar sarki har ya zo hannunta da ma har aka je aka yi swapping ɗin shi, ya aka yi suka samu digit na number? Dole akwai wani abin a ƙasa kafin wannan abin ya faru. Sannan na biyu kuma ya faɗi dalilai shi Anas Magu da 'yan sanda suka kira shi, ya ce ita wannan mata kuɗin da ta tura masa kuɗin turare ne da yake siyarwa. To yanzu 'yan sanda sun buƙaci ya kawo receipt na turare da yake siyarwa a waccan lokaci da har aka tura wa'annan adadin kuɗin a cikin account ɗinsa. So
Gama maganar da ita ya daina Yahoo, minti 30 aka kira ta a waya aka ce an kama Anas Magu a Farm Center. Motar ta tana hannunsu. Ta san maganar Yahoo? Ba hana shi ita take ƙoƙarin yi ba, ka daina Yahoo in yi nemi kuɗi in baka ka juya ka yi harkar waya. Umar, kai kuma Umar ka taya shi akan a tsaya a daina, kuma Umar shi ba haka ba ne a ransa, da Umar ake cin kuɗin nan. Ƙarshe ma ƙarshe da aka rasa ya za a yi, tunda an riga an ci kuɗi, to ina za a samu kuɗi? Babu kuɗi. Babu kuɗi, Anas Magu babu kuɗi a cikin account ɗin shi. Amma a je a nemo fim ɗin da suka zuba kuɗi a kai a yi jabun kuɗi. A nemo fim ɗin a siyar, sai aka siyar ɗin na jabun kuɗi. Ba kalli jabun kuɗi ba ne fim da ake ɗauko kuɗaɗe ana riƙe su a hannu wannan ya to ƙarshe a labarin fim ɗin Anas Magu ya zuba da kuɗin.
Dalilin wannan maganganu da ake ta yi, hakan ya sa shagon da ke Farm Center na Anas Magu an rufe shi. To shi case ɗin Yahoo ne ya taso masa, sai kuma masu waya suka bullo ɗaya bayan ɗaya suka dinga cewa an cuce su, an cuce su. Gaskiya guda ɗaya ce, duk wanda zai yi cuta Allah Maɗaukakin Sarki baya barin shi. Zai iya ara maka lokaci kai ta yin abubuwa, kai ta yin abubuwa yadda ka ga dama, amma sai a daidai lokacin is late for you to cry. Daga nan sai ka ce za ka fara yin kuka har ka ce na yi nadama. Matar sarki ƙwarai da gaske an cire mata kuɗi, kuma an ga kuɗi, an ga transaction history ya nuna cewa Anas Magu kuɗi sun shiga cikin account ɗinsa. Sannan matan nan ta fito, ita ma Hajiya Aisha, ta ce da ita ce wannan abun ya faru har aka rufe ta a cikin gidan yari na tsawon lokaci. To ita Hajiya Aisha da take cewa Anas Magu shine wanda ya yi wannan cire wannan kuɗin, ya aka ya cire kuɗi, ya aka kuma ita ta san cewa shi ya cire kuɗi? Sannan kuma abin da ba ku gane ba, na gaya muku a baya cewa swapping layin aka je aka yi. Hajiya Aisha ita ba ta da access da layin, kawai shigowa team ta yi, Anas Magu ya fito a cikin target ɗin da har ya cire kuɗin matar sarki. Matar sarki fa ake magana, ba fa matar hakimi ba, ba matar dagaci ba, matar sarki. Idan ba ku sani ba, sarkin Kano ake magana. Eh.
Kun ce ana tona wa Anas Magu asiri kuma hakan bai dace ba. Ba laihi ba ne hakan. Idan aka yi Wani sa'in sai an yi ɓanna ake yin gyara. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kalifanci, sai ya haura gidan wani sahabi, kasancewar ya ji kiɗa yana tashi a gidan wannan bawan Allah. Sai shi wannan kalifan ya haura ya dira cikin gidan wannan bawan Allah. Yana zuwa sai gan shi ya sa yarinya gaba yana mata kiɗa tana rawa, ga waru a gefen shi yana ɗorawa. Sai shi khalifa ya ce, "Allah ya kama ka." Sai ya ce, "Ba Allah ya kama ni ba, Allah dai ya kama ka. Ya za ka hauro min cikin gidana ka shigo kuma ka ce Allah ya kama ni?" Sai shi khalifa ya kalle shi ya ce, "Kai ka ma rena min da wayo. Ya na hauro cikin gidanka na ganka da yarinya da waru gabanka kana sararawa, eh, ka ce kuma wai ni ne Allah ya kama?" Sai shi.